To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba. A yau ma dai gani ga Mamman Bashir Ɗanliti, kamar yadda kuka sani kuke biye da mu wato a faɗin duniya gabaki ɗaya. Wato Mamman Bashir Ɗanliti, alhamdulillahi, yanzu kamar yadda muke ta sanarwa ko ina jama'a, hankalin kowa ya kawo ga jihar Kano, wasan dambe wanda za a yi wato na mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na cin naira miliyan 2, wanda ga lokaci ya zo, kuma da yawa wasu suna cewa har yanzu ba su ga wasu 'yan wasa sun shigo ba wa'inda za a fara wannan wasa, wa'inda suka rage a cikin wannan wasa. Muka ce bari mu yi tattaki mu zo mu samu Sarki Mamman Bashir Ɗanliti mu ji yaya me labarin 'yan wasa tukun.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Musbahu da al'ummar ƙasa ga baki ɗaya. Gaskiya ne, kuma wasan da za a yi na mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, idan Allah ya kai mu ba tare da wani abu da ya taso ba, idan Allah ya da za mu yi wasan nan. Na farko waɗanda suka rage akwai Gurma da guda uku, arewa uku, kudawa huɗu. Yanzu Gurma da ai sun bar damba a jihar Kano.
Kamar yaya?
To, an hana su damba a jihar Kano. An ce an hana su, an ɗauke su. Bambarewa ya ba da kuɗin mota. An kwaye su, an kai su Maraba.
Sarki, ko kana da hujjar cewa Bambarewa shi ya ba da kuɗin mota?
Ai halinsa ne wannan.
Eh?
Wannan ai halinsa ne.
Kana zargi ne ko kuma?
Wannan bari ne mu je ga wancan tukuna, ba wannan ne ya kawo ba.
To.
Mu abin da ya kawo muna so mu fahimtar da mutane wannan damban da za a yi. Idan Allah ya kai mu gobe, kamar yadda jami'a ta saba. Duk wanda an yi an yafi a irga. Yanzu za mu je, mun riga mun gama lissafin mu a jami'a, mun gama malamai wanda suke harkar dambe ba harkar solo ba. Sun riga sun zauna, sun buga, sun ga cewa to wannan daman wannan damban wane ne ya cire shagon Audu Tunga? Shi ya cire, ya cire bakon shagon 'yan sanda. To, bakon shagon 'yan sanda, tunda shagon Audu Tunga baya nan, wannan zai shiga, bakon shagon 'yan sanda zai dawo. Sannan Dogon Sarka shi ne ya cire Dan Mage, Dan Mage zai dawo. Sannan bakon Alkawaji shi ya cire bakon Gambo, bakon Gambo zai dawo. Sannan gobe a goben a watsa a zuwa idan huɗu su kashe huɗu, wanda Allah ya bashi rabo ya samu. Daman sai babu wani, wani zai samu. To da haka ni na tunanin cewa idan Allah ya da ba za a fasa ba, za a yi wannan damban. Sannan muna da wani wasanni da yawa ga yanzu ma haka muna da competition na Barau na sanin na mataimakin sanin president Barau Jibrin Maliya, wanda za a sa wannan. Idan Allah ya da mu jihar Kano mun riga mun saba da cewa za a yi damba tsakanin Gurmaɗa da tsakanin kudu da arewa. To da mun jihar Kano haka aka sani, kuma idan Allah ya da za mu ci gaba da damban mu, ba makawa za mu ci gaba da damban mu. Ko da makiya wannan jihar Kano wanda ba za san jihar Kano sun ce sun ɗauki wani mataki nasu na kansu, wannan ba za su hana mu yi wannan wasan nan. Eh, insha Allah.
To sarki, ka yi maganar cewa wannan wasa ba za a fasa shi ba, kuma da yawa mutane da yawa wanda suka ga cewa da ana harin da wane da wane da wane za a yi, kamar a bayanin da kai wane bai samu shigowa, amma waɗanda aka fitar da su za su dawo.
Haka ne.
To dama ita jihar Kano ta daɗe da wannan tsarin ko a wannan karin?
Ai Da mun an yi shi ɗaya ko lokacin ɗan Alin ba ta isa da shi da wanda ba su zo ba da dogon wannan ai ɗan Alin ba ta isa da dogon Shamsu. To haka nan ne daman ai a ce mutane suke kawo na kansu suna ganin kamar cewa a idan babu wani ai wani ba zai ba, ko kuma idan babu wani ba za a yi wasa ba. Eh, to da haka ko ɗan yara ne, inda muka yi niyya za mu yi, za mu yi. Na farko ko ba gane ba. To daga wannan wasa ne za a yi shi, za a yi wasa idan Allah ya yarda.
To da yawa mutane suna duba da cewa wannan abu kamar an ce wanda abu da ya faru ake ta abu ce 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 a kai, ana ganin cewa kamar abu ya zo ƙarshe, wanda ana cewa ana samu matsala wacce za a tattauna a ciki.
Da wa za a yi matsala?
Kuma yanzu gashi eh.
Menene na matsala? Faɗa aka yi? Magana ce ta wannan ya zo ya yi. Damun akwai mutane waɗanda su ba sa ƙaunar dubban jihar Kano. Na faɗa kullum, maƙiyan da muke da su a waje babu su a cikin gida, kuma wani suna tare da su. Yanzu kamar yadda ƙungiyar dambe Bambarewa, kowa ya ji hirarsa da ya jiya, ya ce mu ba ma son junanmu. To kaga mu kuma na son junanmu. Ya ce ba ma son junanmu. To kaga shi ne ba yanzu ne magana ce, oh, da mun baya ƙaunar mu ne kenan. Zaman da muke da shi Muke taimakon sa, muke tsaya mu tsaya mu jajirce a kansa kenan, ba mu abu da ɗinsa. Kuma yayi magana cewa ni na ɗauki Garkocin da na je na kai shi, na bi Garkocin Do. Lokacin da na bi Garkocin Do, Garkocin da na bi shi yana da shi da sport festival, na ba shi aiki, ana cikin camp, yarinyar shi ta kira shi ya tafi, ni kuma na bi da ya tafi da yamma ne ma na shiga Abuja na dawo da shi. Kuma ya sani cewa ba ya sani cewa ni ba na zuwa da ba wani wanda ya sani, ba wani ƙungiyar dambe a Najeriya wanda zai ce wani na kira ya ce wani ba ni dan wasa zo su wani wasa. Kowa ya ga shiga ta Maraba, na shiga Maraba, na ƙara shiga Maraba, na shiga Maraba, na ƙara shiga Maraba. Kai, an yi lokacin ma da ni ne na ɗauki ɗan tura ɗan bamu da ƴan wasa su je Maraba su yi wasa. To kaga idan babu ƙauna, me yasa zan yi haka? Ashe duk abin da muke masa mu ba ƙaunar mu yake ba kenan, ba ma ƙaunar shi kenan.
Da yawa sarki, ana ganin cewa ku ƙungiyoyin nan tuntuni, kamar inda ake magana ana cewa ana ganin kamar tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, wayanda kuke a tun baya kuna ta wannan ya kai ziyara gidan wannan, wannan ya kai ziyara gidan wannan. To amma yanzu mun ji sarki ya ce to ashe ba ƙauna, ba ƙauna a ciki.
To ai maganar ziyara
Ina ganin in ba ƙauna a sarki, ai ba za a ce yau za a kirawo, in an ce Mamman Bashir Ɗan Liti, za a ce Ali Zuma, za a ce Ɓamɓarewa, sannan kuma za a kirawo Katsina. Duk dai ana ganin cewa duk abun ƙwaya ɗaya ne.
To ai gashi ai da kaga daga shirarsa da yayi magana ya ce ba ma ƙaunar juna saboda yana da interest. Ka san akwai ɗan sport, akwai ɗan ba ɗan sport ba, akwai ɗan solo, akwai wanda ba ɗan solo ba. Ni ɗan sport ne, sport na gada, kuma cikin sport na tashi. Kuma zan nuna maka record ɗina, kuma ga record ɗina za ka gani. Ni ɗan sport ne, ba ɗan solo ba ne. Saboda haka idan ka ce zaka juya ni ka karkata ni daga akalar wanda ba sport ba, to za mu samu matsala daga kowa yake a Najeriya.
To sarki, shi solo da sport da bambanci Ne?
Ai ba ɗaya ba ne. Wannan rawa ce, culture ce. Wannan kuma sport ne, an ce Traditional Sport Association. Kuma ga record ɗina za ka gani, zan nuna maka record ɗina ka sanar cewa ni ba wasa ne. Kuma baka saka ce ko kana gefe guda ko kana wani baka ce ka sauke ni daga wannan tarihin da na samu ba. Wannan record ɗin da na samu kuma shi ne ke so tsire shi. Da haka shi dambe, idan ka zo kana interest ɗinka, ka zo kana son kai amfani da mutane su ɗauki ɗan dambe ka kai gidanka, ka yi amfani da su ranar Lahadi don su samu ba kuɗi. Ko ba yau ka saba ba, da mun kayi shi, mun yi mun ba ba shagon yan sanda ma ya mana laifi, mun ba shi hutu, mun dakatar da shi. Ka ce zo gidanka ya dambe, mun yi da ɗan Aliyu, ka ce zo gidanka ya dambe don kai wannan abu ba wani babu nan ba ne ba.
Baka ganin hakan da ya yi, kana tunanin baya, baka tunanin cewa gani yayi kamar ku ba ku tsaya kun haɗa kan naku gabaki ɗaya ba a lokacin?
To ai to ai Shikenan, ai baka je ce ba masa junan mu ba, amma baya tunanin irin taimakon da aka masa, baya ganin cewa idan ba ma san juna mu za mu kira wani abu zai faru, za a kira mutum a mai shawara a ce wane ga shawara da za ka yi, ga abin da za ka yi, ko kuma ga wani abu da za ka yi, ba sai ka fice a bari. Kwanan nan ma ya sa damban mata, na kira ce mai wane bai kamata kai wannan damban matan ba, saboda Najeriya ƙasar mu ɗan arewa ƙasar musulmai ce. Kuma ya ji. To da haka idan ba ma san junan mu za mu zama, amma ya riga ya faɗa da bakinsa ba ma ƙaunar junan mu.
Baka ganin sarki, inda kuke taimakanni in taimake ka, faɗi tashi da ku da su duka baki ɗaya?
Ai Akwai wanda yake da interest ne. Idan kana so ka samu kuɗi a lokaci guda, ni kuma ba wai kuɗi nake nema a lokaci guda ba. Ni ina son kuɗi, amma ina bin record, ina so in samu record. Kuma ko yanzu aka ce a Najeriya kafin a samu wanda zai kawo record da kawo, ai da wahala. Saboda me yasa? Kuma shi baya tunanin cewa idan kai magana guda ɗaya, ka je ya je ya duba comment na duniyar dambe, ai a gidansu suke, ya duba ya gani yayi magana sai mutane suke bin comment din za su ce yayi daidai ko bai daidai ba. Sai ga ce a magana fa da nake yi magana ce wanda duniya ta sani, ni ko in na yi magana ka je ka duba comment ka gani. Kuma faɗa ne wannan yake ganin kamar cewa a bayan Ali Zuma yana ganin cewa a bari sai ya kasa da jihar Kano sannan zai samu abin da yake so, saboda yana ganin kamar Ali Zuma baya dambe. Eh, kullum ai magana ce Ali Zuma yana gaba da Ali Zuma ko suna faɗa da Ali Zuma ko suna, ba wani abu ba ne ba. Jihar Kano ko da wani gurmada ko da ɗan damben kudu ko da ɗan damben arewa, idan lokaci yayi za a yi dambe. Ko yara muka ɗauko sai mu da yara mu zo mu yi wasan mai entertainment. Jihar Kano Allah ya mata albarka.
Sarki, baka ganin kamar shi Idris Bambarewa inda ke ta kiran a zo a haɗa kai ga baki ɗaya, wanda cewa ya fito A ya fito a zahiri yana cewa ƙungiya ku zo ku haɗu a haɗu.
Wai ya kake magana? Ya kake kai ma kar ka zama ɗan uwansa ɗan interest ma. To ya za a haɗa kai? Gashi ya faɗa ya ce ba ma son junanmu.
Ya ce an ɗeba 'yan dambe daga gidan Ali Zuma an kai masa. Ba wani ɗan kallo a Najeriya wanda zan ce ɗebo 'yan dambe daga wani wuri ya kama gidana, ƙarya ne. Kai ka sani a Najeriya ce wai ɗebo 'yan dambe, wai a ɗebo a kawo min gidana da za su bari. Ni ko dan maka sake na ɗauki waya kira ka ce wani zo kai dambe, in ba kai ba dole. To da haka ka ce wai ai ya ce ai in aka ɗabi 'yan dambe daga gidansa aka ce za ka gida, zan ce a kawo. In aka ɗabi gidan da gidan mashagon na wata aka ce kaza aka ce za ka kawo, zan ce a kawo. Ba wani man da ya tambaye shi na taɓa cewa ya bani ɗan wasa ya zo ya mun dambe in samu kuɗi, ya taɓa ce masa. Da haka magana ce kowa da inda Allah ya ajiye shi, kowa da inda baiwa. Ni ba na da baiwa da Allah ya muni. Idan Allah ya muni baiwa ba na da daɗi na ta ba na kuma ni ba na bambadanci dan wai akan sana'ata, akan aiki na wanda ta so tun ina yaro nake yin ta. Kuma yana magana cewa shi shekara 20, shekara 20 ko yake da 2000 da fara harkar dambe a Raja, ko Aminu Gwada bai girma ba a harkar dambe, 2000 da fara harkar dambe. To da haka magana ce ta idan yana da internet ɗinsa, yana da internet ɗinsa. Mu mun yafa damben gurma da a jihar Kano, su yi zaman su a Maraba ko kuma su nemi da za su je. Mu za mu yi damben in Allah ya za mu yi, za mu yi. Idan Allah ya ba za mu yi ba, za mu yi ba. Ko muna ba wa masoyan mu wanda suke goyon bayan mu, muna musu godiya, muna musu kuma Allah sanya alkhairi. Shi kuma mun bashi da gurmarodi ya zai ci gaba da su zama da su. Mu kuma riƙe yan wasa da muke da su a nan wurin mu lallaba, idan Allah ya za mu yi, za mu yi. Haka amma wai jihar Kano yake tunanin wannan, jihar Kano ta wuce wannan. Shi kanshi dan Liti albarkacin jihar Kano yake ci, albarkacin addu'a jihar Kano yake ci. Ko dan Liti ya tafi wani zai zo. Idan kana kin jihar Kano ko ka ce a wai kar idan ba jihar Kano, idan kana ba kanka wahala ne. Idan jihar Kano tana rai, lokacin da aka yi lockdown ba gashi na bayan lokacin da aka yi lockdown yanda ba suka yi suka tare Abuja ko daki ba kama musu, amma kan jihar Kano tana buɗe aka bar kama musu daki. To da haka idan mutum zai faɗi magana, idan ka sanin magana da zai faɗa dan interest ɗinka da zaka samu kuɗi, ka ce wai ba ma shiri da junan mu, ba ma wannan abu ne wa mai wannan ya yi tunani. Amma ya je ya duba comment, je ya duba duniyar dambe, ya duba comment da al'umma suke cewa magana da yake tana yin daidai. Zaka ni ba wanda da za a yi yanzu a shekarar nan damban da na yi, ba wani wanda ya damban da na yi a wannan shekarar tun daga zan damban gwamna har zuwa wannan damban Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma da haka yanzu sanatan dan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za a yi shi, za a ci gaba da shi, ba za a fasa ba. Kuma idan lokaci ya za a ba mutane kyautar su, ba wani bashi.
Mamman Bashar, kana faɗa, kana magana, kana ta ana yin faɗa ana gyarawa. Mamman Bashar, wata shawara zai biyo da za a wannan lamari a daidaita shi ya tafi?
Wani gyara? To me aka wa aka ba? An samu ɗan kallo waɗanda suka haɗu da mai interest, mai neman kuɗi ta harkar interest ɗinsa, sai suka tura mota, shi kuma sai ya zama mata mai. Ko ba ga ba ne ba? Da musu suna son wannan, idan na ba inda za a karɓe su ai ba za su yi magana ba. To da mu shi yana jira, sai ya zuba mata mai, ya ƙara mata fetur da mai yadda direba ya ɗiba tafi. Sai mu sha Allah raka da kyaki.
Baka ganin kamar ko da ma misali a ce in suna can, baka ganin yana ta ƙoƙarin ya za yi in ya kai su can a sulhunta ne?
Kokari wani irin ƙoƙari yake Interest kenan. An yi dan ranar Lahadi, ya yi dan Litinin, ya Talata, ya yi Laraba, ya Alhamis, ya Juma'a mana, ya yi Asabar, ai ya riƙe su su da
A wai na ganin in ya je, in suka je kusa da shi, sulhun zai fi daɗi.
A to sulhu ai za a yi sulhu. Muna ne gaya wa masoya da suke dambe na Najeriya. Na farko muna nan za mu yi wata kumba a ranar Lahadi idan Allah ya kama duk masoyin dambe a Najeriya, a yankin Abuja, Neja, Kaduna da ina ne, mu haɗu a gidan Ali Zuma ɗan Yabo. Za mu buga wasa mai kyau idan Allah ya yarda, don farfaɗo da shi ma mu ga cewa diya diya ta farfaɗo. Shi ma wasa ba za ka ce kai kaɗai kake yi ba. Idan ka ɗebo 'yan wasan da duka kawo musu sun ishe ni. Allah Allah ma nake su wari. Idan dan ya zo ya wari, aka cika, aka cika, ai aka cika, aka cika, aka taru. To kaga ai ni ma nake kai za su zuwa ne. Amma idan Allah ya da mai kowa mai komai ya kai mu, ba wani abu, Allah da ranar Lahadi mai zuwa, waccan Lahadi za ta zo, Allah da malaki mala diye diye da za mu gabatar da shi ma Ali Zuma, za mu yi masa gagarumin biki na karramawa na mutunta shi ko da zai bar dambe idan Allah ya da.
To wannan biki da kake faɗa za a yi, Mamman Bashir Ɗanliti, ya katin gayyata yake?
Muna gayyata kowa da kowa. Muna da gayyata kowa da kowa.
Duka ƙungiyoyi.
Ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya da na ina da na ina da masu interest da kowa, duka muna gayyata su da masu In suna ƙaunar shi, ba za ka zo mana dan gayyata ɗan Liti ba, ba ɗan Liti ya gayyata ba, Ali Zuma ɗan Yabo shine ya gayyata.
Kowa su zo wurin wannan biki.
Idan Allah ya yarda, mai kowa mai komai, za mu tara gidan Ali Zuma, za mu gudanar da wasa na tsawon kwana 2, Asabar da Lahadi. Sannan kuma muga kuma abin da Allah zai yi.
Muna muku fatan alkhairi.
Thomas, kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin wannan channel channel da kuke biye da mu a faɗin Najeriya. Kamar yadda kuka sani, akwai ni Musbahu Kano YouTube, akwai Mazaje Tirado, akwai Dambe Unlimited, akwai wato Dambe Africa News. Kamar yadda kuke kallo, muke kawo muku wannan wasanni. Akwai Nigerian Hausa Culture, wannan muke kawo muku wannan wasanni a faɗin Najeriya a koda yaushe. Kuma ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya za ku dinga samun wasanni da hirarraki kamar yadda muke yi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.